Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar na cewa an kwaso ƙarin 'yan Najeriya 99 da suka maƙale a Jamhuriyar Nijar. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya, wato National Emergency Management Agency, wadda aka fi sani da NEMA, ta ce an kwaso ƙarin 'yan Najeriya 99 da suka maƙale a Jamhuriyar Nijar. Sanarwar da hukumar ta fitar ta ce mutanen sun sauka ne a filin jirgin sama na Murtala Muhammed da ke Legas da misalin ƙarfe 2:15 na ranar yau Litinin, bayan ƙungiyar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasashen duniya IOM ta ɗebo su. Sai dai NEMA bata yi ƙarin bayani kan abin da ya maƙalar da su ba. Amma 'yan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma kan yi sansani a Jamhuriyar Nijar a yunƙurinsu na tsallakawa Turai ta ɓarauniyar hanya. Cikin mutanen akwai maza manya 76 da kuma mata manya 15 da yara mata bakwai da yara maza 15 da jaririya guda ɗaya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya kuma ba mu shugabanni na gari, ya albarkaci ƙasarmu da arziki wanda ba sai mun tsallaka wasu ƙasashen nema ba. Amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.